Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 146. A wannan karan za mu tattauna game da gurfanar da Isra'ila a karo na uku da wato Afirka ta Kudu ta sake yi a kotun duniya, wato ICJ, the International Court of Justice, kotun da ke hukunta miyagun laifuka ta duniya. Kotun da aka ƙirƙire ta tun 1945 bayan yaƙin duniya na uku domin hukunta miyagun laifuka tsakanin ƙasa da ƙasa. A waccan ƙara ta gabata, Afirka ta Kudu ta fi mai da hankali game da yadda Isra'ila ta hana shigar da kayayyakin jin kai akan al'ummar Gaza tare da yin kisan kiyashi akan mata da ƙananan yara, game da neman kotun duniya da ta umarci ta dakatar da abin da take yi a Gaza. A wannan karan Afirka ta Kudu ta fi ba da muhimmanci game da abin da Isra'ila take yi na kisan kiyashi tare da raina doka game da kutsawa cikin birnin Rafa domin yin aikin soji, wanda hakan yake bayuwa ga salwantar mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wato cacar baka da ta ɓarke tsakanin Abbas Mahmud, jagoran Al-Fatah, da ƙungiyar Hamas a daidai lokacin da ya tashi a taron koli na ya fito ya ainihin wato ko bayyana cewa abinda Hamas suka ranar 7 ga watan Oktoba ya ƙara janyo wato Isra'ila ta ƙara mamayar Gaza, inda su kuma Hamas ɗin suka yi zazzafan martani ba da jimawa ba. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah. A karo na uku, Afirka ta Kudu ta sake gurfanar da Isra'ila a kotun hukunta miyagun laifuka ta duniya, wato ICJ, International Court of Justice. Kotun da aka samar tun 1945 bayan yaƙin duniya na biyu, domin kowa riga ya san irin kisan kiyashin da Hitler da jama'arsa 'yan Nazi suka yi tun daga 1933 zuwa 1945, wato kimanin shekaru 13 suna kisan kiyashi, wanda hakan ya tashi hankalin duniya. Bayan kawo ƙarshen yaƙin, aka zauna aka samar da wannan kotu wacce take da tushe a ƙasar Amurka. Ita ce mafi girman kotu da Majalisar Ɗinkin Duniya take da ita domin hukunta miyagun laifuka tare da yin hukunci tsakanin ƙasashe. An rattaba hannu akan dokar hana kisan kiyashi a 1945, ma'ana bayan shekaru 3 kacal da samar da wannan kotu. Ƙasar Isra'ila tana daga cikin ƙasashen da suka sa hannu akan waccan yarjejeniya ta hana kisan kiyashi. Haka zalika Afirka ta Kudu tana cikin ƙasashen da suka rattaba hannu akan wannan yarjejeniya ta hana kisan kiyashi, tare da yadda game da amincewa ƙarƙashin dokar da cewa duk ƙasar da ta aikata kisan kiyashi za a hukunta ta. Ba ma wadda ta yi kisan ba, waɗanda suka agaza mata da duk wata ƙasa da take da hannu a cikin kisan kiyashi, ita ma za a hukunta ta. Hakan ce ta sa Afirka ta Kudu ta gurfanar da Isra'ila a kotun duniya game da abin da take a Gaza. Ya rage na ita kanta Amurka, domin Amurka da Germany da sauran ƙasashe waɗanda ke marawa Isra'ila baya suke bata makamai, duka suna da hannu a ciki, dukansu sun cancanci a gurfanar da su. Sai dai kotun duniya tana cikin Amerika, ita ce mafi girman kotu da Majalisar Ɗinkin Duniya wacce Amurka ta kafa take da ita. To kaga kenan gurfanar da Amurka a kotun duniya yanzu abu ne da za a ce kamar drama. Sai dai an gurfanar da Isra'ila, shi ma ɗin dai mutane na ganin sa a wani yanayi, duba da Amurka ita ce gaba wajen sanya Isra'ila ta aikata abin da ta aikata. To sai dai kotu wani abu ne daban. Akalla kimanin alƙalai 15 ne suka halarci kotun domin sauraron wannan ƙara, wanda daga cikinsu akwai alƙalin da ita kanta Isra'ila ita ce ta zaɓe shi da kanta. Menene ya faru a cikin kotun duniya? A jiya Alhamis ne aka yi zama na farko, wanda a yau Juma'a za a yi zama na biyu, inda kotu za ta ba da dama Isra'ila ta kawo hujjojinta ta kuma saurari koken duka ɓangarorin. Sai dai a jiya ɗin tawagar Afirka ta Kudu wacce ta ƙunshi lauyoyi, masana da ƙwararru sun halarci wannan kotun, inda suka bujurwa da alƙali kokensu game da abin da Isra'ila take. A wannan karan Afirka ta Kudu ta ba da ƙarfi akan cewa Isra'ila na ci gaba da keta yarjejeniyar hana kisan kiyashi wacce aka rattaba wa hannu a 1948, wacce dokar ta ƙunshi hukunci na cewa duk wanda ya yi kisan kiyashi ko ya sa hannu a cikin kisan kiyashin za a hukunta shi. Sun gabatar da hujjoji masu yawa da suke tabbatar da cewa Isra'ila ta yi kisan kiyashi a Gaza. Hujja ta ƙarshe da suka gabatar shine abin da Isra'ila ta yi na kisan kiyashi akan mata da ƙananan yara a mashigar Rafa bayan ta fara gagarumin aikin soji a yankin. Haka zalika Afirka ta Kudu Ta kokanta tana mai gurfanar da Isra'ila kan cewa ta raina kotu. Isra'ila ta raina kotun duniya, domin kuwa a zaman da ya gabata kotun duniya ta sharɗanta Isra'ila daina yin kisan kiyashi, haka zalika daina yin dukkan wani laifi da dukkan wani abu da ya shafi wato keta, zai iya shiga ƙarƙashin keta yarjejeniyar yin kisan hana kisan kiyashi a Gaza. Wannan shine abin da suka gabatar, suka ce Isra'ila ta raina kotu domin kuwa ta ci gaba da yin kisan kiyashi tun daga lokacin da aka yi wancan zama har zuwa yanzu, tana ci gaba da yin kisan kiyashi a Gaza. Da wannan ne lauyan Afirka ta Kudu mai magana yake cewa Isra'ila ta raina kotu tana kuma yi wa kotu. Yayin da yake magana, lauyan na Afirka ta Kudu ya bayyana cewa duk bayan minti 10 Isra'ila tana kashe yaro ɗaya. Kenan duk bayan awa ɗaya Isra'ila tana kashe yara shida. A cikin yini muna da awanni 26, kenan duk bayan a kowace rana kenan a kowace wani awa 26, duk bayan kwana ɗaya Isra'ila tana kashe yara kimanin mutum 144 na Gaza a kowace rana. Haka ta yi tsawon watanni 7 tana kashe yara. Wannan an cire manya daga cikin mata da tsofaffi da sauran magidanta, zallar yara kaɗai a bisa ƙiyasi da shi wannan lauya ya yi. Ba shakka wannan ya cika ta'addanci, ya isa kotun duniya ta hukunta Isra'ila a matsayinta na mai aikata laifukan yaƙi. Ba shakka kisan kiyashi ne, keta haƙƙi ne na ƙananan yara, yaƙar fararen hula ne waɗanda ba su ji ba su gani, wanda duka wannan yana cikin wato laifukan yaƙi. Saboda haka Afirka ta Kudu tana neman kotu da ta ainihin dakatar da Isra'ila, ta ɗau matakin gaggawa a kanta na hana ta aikin da take yi a Gaza a cikin birnin Rafah. A taƙaice dai yanzu Afirka ta Kudu ba ma ta zo kan matakin a hukunta Isra'ila akan laifukan da ta yi ba, amma hana ta yin abin da take. Duk da yake an hana ta a baya amma bata hannu ba. To amma dai duk da haka bata ƙasa a gwiwa ba, ta ƙara zuwa gaban kotun duniya wacce ake mata take da wato International Court of Justice. Kotu ce ta wato wato me za mu ce, kamar kotu ce ta adalci tsakanin ƙasa da ƙasa. An kira ta da suna kotun shari'a, kotun adalci. Ina adalci yake ana kashe mata da yara a irin wannan yanayin a kowane yini, a kowace rana? Duk bayan awa 24 ana kashe yara kimanin 144. Me ya rage na wannan kotu sama da in ma bata hukunta masu yin wancan ta'addanci ba, sama da ta dakatar da su dakatarwa yankakkiya, ba wani wato tsoro ko shakku ko wargi a ciki, dakatarwa da za ta sa wato idan suka sake maimaitawa za a ɗauki mataki da ya dace a kansu a hukumance. Sai dai abin tambaya a nan shine, ko da kotun duniya ta dakatar da Isra'ila ta hana ta, shin za ta hannu kamar yadda a baya aka hana ta bata hannu ba? Da haka wannan shine abin da su lauyoyi na Afirka ta Kudu suke nema. Suna nema a ainihin wato hukunta Isra'ila, a hana Isra'ila yin wannan abu gabanin a kai ga hukunta ta. Haka duniya take kallon wannan abin yana faruwa. Duk wanda ya buɗe talabijin zai ga yadda aka zauna a kotun duniya da yadda aka tattauna abubuwa da yawa waɗanda mun kawo muku wasu, ba mu samu damar kawo muku wasu daga cikin abubuwan da aka tattauna. Duk duniya tana gani. Wacce ta kafa kotun, wacce ake cewa Majalisar Ɗinkin Duniya, ita ce da kanta take sauraron ƙara, domin daga alƙalan da lauyan gwamnati duka nata ne. Duka ƙasashen duniya kowa yana ji yana gani wannan ta'asa ana yi, amma kuma wani mataki ƙasashen duniya suka. A taron ƙasashen Larabawa da ake gabatarwa, wanda an yi zama na 33 a wannan karan a birnin Al-Bahrain, wanda a wannan taro abubuwa da yawa sun kasance. Daga cikin maganganun da suka ambata, daga cikin koken da aka yi, kisan fa da Isra'ila ke yi a Gaza ya wuce kisan da Rasha take yi a Ukraine. Amma hankalin ƙasashen Turawa ya karkata kan Putin. Ana ta ganin cewa ta'addanci yake yi, suna fitar da maƙudan kuɗaɗe domin me? Taimaka Ukraine. A cewar su ana mamaye su, ana musu danniya, don haka za su taimaka musu har sai sun ƙwaci 'yancin su daga danniya da mamayar Putin. To kisan da ake cewa fa ainihin wato Putin ya yi wa ainihin Ukraine bai kai 1 bisa 5 na abin da Isra'ila take wa ainihin al'ummar Falasɗinawa ba. To amma me yasa ƙasashen Turawa suke taimakawa waɗancan da makamai da kuɗaɗe domin su ƙwaci kansu daga hannun Putin, amma waɗannan suke taimakawa makasansu madadin ma su taimaki waɗanda ake zalunta? Me yasa aƙalla ba za su dakatar da su daga abin da suke ba? Ba shakka wannan ya isa ya sa a ciji yatsa kuma a yi kuka. Allah Ubangiji ya kyauta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine cacar baka da ta ɓarke tsakanin wato Abbas Mahmud, jagora na Al-Fatah daga cikin 'yan fafutukar gwagwarmayar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa a diflomasiyance, da kuma Hamas masu fafutuka da gwagwarmayar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Abbas Mahmud yayin gabatar da taron koli na ƙasashen Larabawa, yayin da yake jawabi ya bayyana cewa abin da Hamas ta yi ya ƙara tunzura Isra'ila, shi ne janyo Isra'ila ta ƙara mamayar Gaza. A taƙaice dai Yana ganin cewa Hamas su ne matsalar su a kaikaice ta bayan gida.
كما أن العملية العسكرية التي نفذتها حماس بقرار منفرد في ذلك اليوم في 7 من أكتوبر وفرت لإسرائيل المزيد من الذرائع والمبررات كي تهاجم قطاع غزة وتمعن فيه قتلا وتدميرا وتهجيرا.
Sai dai ba da jimawa ba da yin waɗannan maganganu da waɗannan kalamai na Abbas Mahmud, Hamas suka fito suka yi Allah wadai game da abin da inda suka nuna rashin jin daɗin su, cewa suna bayyana rashin jin daɗin su game da abin da Abbas Mahmud ya faɗa a taron Larabawa, taron koli na Larabawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan maganganu na cacar baka abu ne ba baƙo ba, kuma ba abu ne mai ban mamaki, abu ne da dama an san zai kasance, duba da kasancewar gwagwarmaya tsakanin Hamas da kokowa tsakanin Hamas da Fatah, wato wanda ake ce Al-Fatah, abu ne wanda yake ya ɗau dogon tarihi tun bayan da Yasser Arafat ya rattaba hannu akan yarjejeniyar amincewa da kafa ƙasar Isra'ila mai cin gashin kanta domin samar da wato ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, inda za a kafa ƙasar Falasɗinu ta zama an samar da shugaban ƙasa a ƙarƙashin majalisar PLO. Tun daga wannan lokaci ba su samu haɗin gwiwa da Hamas ba. Hamas ba su amince da ainihin wasu sharuɗa da aka ginda a ciki ba, duk da ba sa adawa da ba wa Falasɗinawa 'yanci, amma suna ganin 'yancin da za a ba Falasɗinawa ba shi da alaƙa da samar da Isra'ila ko wasu abubuwa waɗanda Isra'ila ɗin ko ƙasashen Turai suke buƙata. An samu saɓani sosai tsakaninsu, lokaci bayan lokaci ma akan samu hare-hare tsakanin Hamas masu amfani da ƙarfin soji da su masu fafutukar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa da ƙarfin soji da su Al-Fatah waɗanda suke ganin za su ƙwaci 'yancin Falasɗinawa ta hanyar diflomasiya da yarjejeniya tsakaninsu da ƙasashen Turai. Bayan kashe Yasir Arafat wanda aka kashe a shekara ta 2005, aka naɗa Mahmud Abbas a matsayin wato shine kamar shugaban ƙasa ko shugaban hukumar Falasɗinu a ƙarƙashin majalisar PLO, wanda kamar shine shugaban ƙasa dai, to amma ba shugaban ƙasa ne da, domin har yanzu Falasɗinu ba ta zama wata ƙasa cikakkiyar ƙasa mai cikakken 'yanci ta duniya ba wacce za a ayyana ta a matsayin ƙasar Falasɗinu. Kaga wannan duka dabaibayi ne Turawa suka yi musu, sai dai a ce wai majalisar Falasɗinawa, majalisar hukumar Falasɗinawa, amma bata cika a kira ta da suna ƙasar Falasɗinu ba. To bayan nan gurin an samu abubuwa bayan da Hamas suka yi ta nisantar shiga cikin abin da ya shafi zaɓe da aka riƙa gabatarwa, amma daga baya suka ga cewa ya kamata a ce sun shiga cikin wannan siyasa, inda suka fito takarkari kuma suka lashe zaɓe a cikin wannan ƙasa, inda suka samu kusan kujeru kimanin, ina zato kusan kimanin 74 tsakanin wato kujeru mabambanta na 'yan majalisu a cikin ƙasar, wanda kujerun da aka raba aka yi gwagwarmaya akan su na 'yan majalisu 135 ne. Hamas sun lashe 74, yayin da Fatah ɓangaren su Mahmud Abbas waɗanda su ke da gwamnati suka lashe kaso 45. Wannan ya nuna maka Hamas suna da matuƙar farin ciki jini. Al'ummar Gaza suna son Hamas, suna ƙaunar su, kuma suna mara musu baya. Tun a baya farko farkon shirye-shiryen mu akan wannan yaƙi mun ambaci cewa Hamas 'yan siyasa ne, ba wai mayaƙa ba ne kaɗai, suna da hukumomi, suna da muƙamai daban-daban irin na siyasa waɗanda aka sani. To bayan nan gurin tafiya ta tafiya, an samu wato Hamas sun ƙwace iko da zirin Gaza, wanda hakan ya fusata wanda yake shi shugaban hukumar Falasɗina Abbas Mahmud Abbas. Hakan ta sa ya soke ofishin Ismail Haniya, wanda shine shugaban ofishin siyasa na Hamas, wanda da kansa shi Mahmud Abbas shine ya samar da wannan ofishi. Ya soke shi, ya kuma ayyana kamar Hamas a matsayin wata ƙungiya ta 'yan bindiga, ba wai ƙungiya ce wacce take mai ƙwatar 'yanci a hukumance ba. An samu fafata sosai tsakaninsu, an kashe rayuka, ɗaruruwan rayuka, Allah kaɗai san mutanen da suka mutu tsakanin Falasɗinawa. Duk makircin Turawa ne domin su raba kan waɗannan al'umma. Da tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu babu jituwa tsakanin Hamas da Al-Fatah, babu. Duk da yake akwai sulhu da aka yi, Saudiya ta yi sulhu tsakanin ƙasashen, a tsakanin ɓangaren ƙungiyoyin biyu, akwai yarjejeniyoyi da aka yi wanda shi ya wanzar da zaman lafiya tsakanin su zuwa yanzu babu wani yaƙi. Kuma za mu ga cewa duk da ana so a yi amfani da Fatah a yanzu wajen ganin bayan Hamas, amma ba a yi nasara yadda ya kamata ba. Domin bayan ƙarfin Hamas, to akwai kuma ƙin amincewar Fatah wajen aiwa Hamas ɗin zagon ƙasa. A taƙaice dai sun samu daidaito a yanzu sama da baya, wanda inda a baya ne aka samu wannan abin ya shi wannan mamayar ta Isra'ila, ba mamaki da ɓangaren Fatah sun ba da ɓaraka babba wacce za ta bayi ga an cimma Hamas. A yanzu ma kuma wallahu ta'ala alam, Allah kaɗai ya san me ake yi, amma Hamas ɗin taka tsantsan su da taimakon Allah subhanahu, ko mu ce taimakon Allah, sannan taka tsantsan ɗin su yake ba su kariya. Almuhim, Mahmud Abbas ya yi wannan magana a taron koli na ƙungiyar Larabawa na cewa Hamas ne suka janyo abin da Isra'ila take yake ƙara gawurta, inda su kuma Hamas suka fito suka nuna rashin jin daɗin su game da waɗannan kalamai na Mahmud Abbas, wanda ya yi su a daidai lokacin da ake ganin bai kamata a ce an ji irin waɗannan kalaman daga bakinsa ba. To dama haka al'ummar Falasɗinawa suka rabu, kusan mun faɗa mun ƙara maimaitawa a baya, kusan 95 cikin 100 suna tare da Hamas. Da su ɓangaren su Mahmud Abbas, Fatah, kowa riga ya gani, mun ji mun ambaci yanayin yadda suke tun a baya, waɗanda tsakanin su da akwai makami. To ba abin mamaki ba ne dan yanzu sun yi saɓani ta wannan fuska ɗin, ba abin mamaki ba ne dan wani ɓangare ya soki wani ɓangare, kuma dama can akan wannan suke. Hamas ba su taɓa amincewa da tsarin Fatah ba na ainihin bin hanyar da suka bi ta siyasa domin ganin sun ƙwata wa Falasɗinawa 'yanci, yayin da su kuma suke ganin su ma ba su taɓa mara musu baya ba wajen su yi amfani da ƙarfin soji su ware su ɓangare su kafa hukuma, ba su taɓa daidaituwa akan wannan ba. To don haka wannan ci gaba ne na saɓani tsakanin shi. Yasa a baya mun taɓa gaya muku cewa idan aka gama wannan yaƙi ma aka zo aka ce an ba Falasɗinawa 'yanci, za a kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta, to akwai wata matsala. Idan an gama, ko dai Hamas su yi nasarar karya Isra'ila da ƙarfin tuwo irin yadda Taliban suka yi, ba shakka idan suka yi yadda Gani Ashraf ya gudu, to haka Mahmud Abbas dole ya gudu, ko dai zauna ƙarƙashin ikon Hamas su masa abin da suka ya dace, domin har yanzu akwai tuhuma-tuhuma a kansa fa har yanzu, duk da yake an yi yarjejeniya, amma akwai tuhuma-tuhuma a kansa. Ko dai ya gudu ko ya zauna. In ya zauna kuma, Allah kaɗai san me zai faru tsakaninsa da Hamas in suka ƙwace iko da yankin Falastinu gaba ɗaya suka kori Isra'ila. Ko dai ai haka, idan an yi haka ba shakka abin da ya faru a Afghanistan shine zai faru. Ko kuma a ƙarshe ya ta kai ga ba a kawo wannan yaƙi ta hanyar guduwar Isra'ila ba, zama aka yi sulhu, dole ne za a ayyana hukuma. To wajen ayyana hukumar nan fitinar take. Shin ɓangaren Hamas za a ayyana ko ɓangaren Fatah? Duka abokan adawa ne, kuma kowannensu yana da, wato me zan ce, manufa wacce ta ci karo da manufa ɗayan. Ba shakka Amerika da ƙawayenta da ita kanta Isra'ila, ko da a ce an kai ga sulhu, za su so su kafa, wato Mahmud Abbas su kafa ɓangaren Fatah a matsayin su ne gwamnati, saboda su ne 'yan siyasa. To shin Hamas za su amince da hakan? In sun amince, shin ba za a amfani da gwamnatin Abbas, Mahmud Abbas, gwamnatin Fatah, a yi amfani da su ba, a riƙa musu ɗauke daidai? Hakan zai yi wahala, duba da kasancewar gwamnatin su ta baya da suka yi ba ta ba su nasarar da suka karya Hamas ba, domin Hamas ɗin suna nan a matsayin mayaka a cikin Gaza, suna nan a matsayin ƙungiya mai cin gashin kanta, suna da ƙarfi, suna da tanadi. To amma dai akwai lauje cikin naɗi, Allah kaɗai ya san me zai faru. Babu abin da ya kamaci ƙasashen Larabawa sama da su zauna da su, a yi ƙoƙari a yi musu sulhu irin abin da Saudiya ta yi musu a baya, a yi sulhu na gaskiya, a kuɓutar da jina ne, a tsayar da su, a manta abin da ya faru a baya, a kuma kwaɗaitar da su muhimmancin zaman lafiyar yankinsu da al'ummarsu, a tabbatar da shugabanci na gaskiya ba tare da duba da wani ɓangaranci ba. Ko da za a samu matsala cikin wannan abin, matsalar ta fi ƙarfi daga ɓangaren Fatah. Wannan sanannen abu ne, saboda sun fi kusa da alaƙa da Turawa. Su ka Turawa, duk lokacin da za ka yi alaƙa da su, dole ka biya musu buƙatu, ko da kana da kyawun niyya. To wajen biyan buƙatun nasu ne za ka ɓata niyyarka kuma. Allah Ubangiji dai ya kyauta. Ba abin da za mu yi wa wa'annan bayan Allah sama da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, Allah ya kuɓutar da jinanan al'ummar musulmi da ake wa kisan kiyashi, Allah ya yanta wannan yanki. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.